Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Abdullah dan Abbas yake cewa kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakeel ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka ɗauke shi za a jefa a cikin wuta. Allah ya ce wuta din kullu ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fajalnahum al-akhsarin. Ita annabi da sahabbai suka faɗa lokacin da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana, kuma su suka ce me hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da haka duk abin da ke razana ka, duk abin da ke baka tsoro, duk abin da yake firgita ki, yake tayar miki hankali, kike jin tsoron ya same ki ko kake jin tsoron ya same ka, maganin su shine hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ka samu ka karanta ta da siga ta jami'i hasbunallahu, ka samu ka karanta ta da siga ta mufradi hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. To wannan shi zanto wani babban abu da Ubangiji subhanahu wataala zai ba su kariya. Abin da ke ba su tsoro ya zo daina ba su tsoro, abin da ke firgita ki ya zo daina firgita ki, sai ka samu kwarin gwiwa, sai ka ci gaba kana gudanar da rayuwarka ba cikin wato ainihin razana da rashin kwanciyar hankali ba.